'Yan sandan Birtaniya na gudanar da binciken mutuwar mutane 39 a cikin wata kwantena a bayan wata babban mota a nan Ingila. An yi imanin cewa an kawo babban motar ne cikin tashar jiragen ruwa ta Purfleet daga Belgium da daddare. Bayan gano ta a garin Grace da ke makwabtaka a gabashin London kuma, sai 'yan sandan suka kama direban babban motar. Sun ce za a iya ɗaukar dogon lokaci kafin a gane mutanen da kuma inda suka fito. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Da sanyin safiyar yau ne aka gano babbar motar ɗauke da matattun a wani yanki mai masana'antu. Masu binciken kimiyya na gudanar da aikin su a wurin. A cewar 'yan sanda, tantance gawawwakin na da sarƙaƙiya kuma zai ɗauki dogon lokaci. Motar ta zo ne daga Bulgaria, to amma ba yiwuwar cewa mutanen da suka mutun 'yan nahiyar Turai ne. 'Yan sanda sun je wurin ne da ƙarfe 2 saura minti 20 na safe. Nan take aka tabbatar da mutuwar mutanen 39. Bayanan farko sun nuna cewa 38 sun manyanta, ɗaya kuma bai kai shekara 20 ba.
I think the whole House will agree that this is truly a truly shocking incident.
Ina jin dukkan majalisa za ta yarda cewa lamari ne mai tada hankali sosai.
My thoughts and all thoughts and condolences are with the victims and their loved ones at this utterly terrible time.
Ina jimamin mutuwar mutanen da kuma miƙa ta'aziyya ga 'yan uwansu a wannan mawuyacin hali.
And I'm sure the whole House will also convey their condolences at this sad time.
Dukkan majalisar ma tana miƙa ta'aziyyarta a wannan lokacin na ɓacin rai.
A murder investigation was launched and the lorry driver, a 25-year-old man from Northern Ireland, was arrested on suspicion of murder and remains in police custody.
An ƙaddamar da babban bincike kuma an kama direban lorin ɗan arewacin Ireland mai shekara 25 bisa zargin kisan kai.
At this stage, we have not identified where the victims are from or their identities, and we anticipate this could be a lengthy process.
'Yan sanda na ci gaba da tsare shi. A halin da ake ciki ba mu tantance mamatan ba ko kuma daga inda suka hito. Muna jin watakila hakan zai ɗauki dogon lokaci.
We will continue to work alongside many other partner agencies.
Ba a san ko tun yaushe ne motar ke ajiye a wurin ba kafin aka ankarar da hukumomin kai ɗaukin gaggawa. 'Yan sanda sun killace wurin kuma akwai yiwuwar zai kasance a killacen na tsawon lokaci.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. 'Yan gudun hijira da aka yi wa rajista a hukumance fiye da 45,000 ne a yanzu haka ke makale a Libya bayan da suka kasa tafiya zuwa Turai, amma kuma ba sa son komawa gida saboda fargabar za a musguna musu idan suka koma. Wasu daga cikinsu dai na daga cikin mutanen da wato aka tsare a wata cibiyar tsare mutane da ke Tajura a wajen gari, wacce aka kuma kai wa harin sama a watan Yuli, al'amarin da ya hallaka mutum fiye da 50. BBC ta yi tattaki domin ta gana da wasu daga cikin waɗanda suka tsira da rayukansu watanni 3 bayan al'amarin. Ga rahoton Aishatu Musa.
Daren da aka yi aika-aika kenan a Tripoli. Ana kwashe matattu bayan harin da aka kai ta sama a wata cibiyar tsare jama'a a unguwar Tajura da ke wajen gari. 'Yan cirani ne da 'yan gudun hijira masu fatan yin rayuwa mai kyau a Turai. Bayan harin, ɗaruruwan waɗanda suka tsira sun doshi wani sansanin wucin gadi na hukumar kula da 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya. Har yanzu suna zaune a wurin watanni 3 bayan zuwansu. Gafar mai shekara 10 na ta tuna abin da ya gani. Mahaifinsa Rashid shine ya ceto shi daga tarkacen ginin bayan harin.
I grab him up, put him here in my shoulder.
Na kamo shi, na ɗora shi a kafaɗata, sannan na fitar da shi waje.
I bring him out. Dead people.
Na rinka taka gawarwakin mutane, dukkaninsu abokaina, saboda duk muna tare a lokacin.
And they are all my friends because we eat together. We are all together with them. So please, we need help.
Don Allah, muna buƙatar taimako.
We need to leave Libya because every day what we hear, what we see is not okay because we hear bombing from other side many places.
Ya kamata mu bar Libya, saboda a kowace rana muna ji da kuma ganin abubuwa marasa kyau. Ana kai harin bam a wurare da dama.
Sun samu mafaka a nan, amma watakila ta wucin gadi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai cunkoso sosai a sansanin. Mahita ita ce a ba mutanen da suka tsira agaji su je su zauna a waje, amma ba tare da kariya ba. Sai dai in ji su wahala ta ishe su, a kai su ƙasashen waje don samun kariya. Nesa dai ta zo kusa ga wasu mazauna sansanin. A maimakon zuwa Turai sun kama hanyar ruwan da ni, wadda ta yarda ta karɓi 'yan gudun hijira 500 da suka higa labaita. Akwai yiwuwa abin da ya faru a Tajura zai sake afkuwa, ganin yadda har yanzu akwai 'yanci rani da yawa da suka rage a birnin mai fama da hare-hare.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Trump ya ba da umarnin a ɗage wato dukkanin takunkumin da Amurka ta kakaba wa Turkiyya saboda hare-haren da take kai wa Kurdawa. Mr. Trump ya ce Turkiyyan ta tabbatar masa da cewa za ta dakatar da kai farmakin, sannan za a ɗagaita wuta na dindindin.
Kwamandan dakarun SDF da Kurdawan ke jagoranta ya gode wa shugaba Trump a bainar jama'a. Kotu mafi girma a Tanzania kuwa ta soke wata doka wacce ta baiwa 'yan mata damar yin aure suna da shekaru 15 a duniya. Kotun kolin ta ɗaukaka ƙara ta amince ne da hukuncin wata babbar kotu wanda ya ce auren yara ƙanana ya saba da 'yancin 'yan matan. Ta ce za su iya aure ne suna da shekaru 18, daidai da shekarun da yara maza ke iya yin aure. Gwamnatin Kenya kuwa ta umarci ma'aikatan gwamnati a ƙasar da su rinka sanya tufafin da aka ɗinka a cikin gida a dukkanin ranakun Juma'a da na hutu. Ta ɗauki matakin ne da nufin bunƙasa wato masana'antun ƙasar. Wata muhimmiyar manufa kuma ta shugaba Uhuru Kenyatta. Ana kuma fatan sanya kayan da aka yi su a Kenya, musamman waɗanda ke nuna al'adun ƙasar, zai ƙara sa sha'awar al'adun a cikin gida. Mark Masiva mai sana'ar yin aski ne a nan London, wanda kuma yake da fitattun kwastomomi da suka hada da ɗan damben nan Anthony Joshua da kuma mawaƙin nan mai salon waƙar rap ɗan Birtaniya Stormzy. Amma kuma banda askin, yana kuma ƙoƙarin taimakawa matasa. Don haka yana gudanar da shirye-shirye da dama musamman domin ƙarfafa matasa baƙar fata gwiwa domin ganin sun yi wani abu mai kyau da rayuwarsu. Ga Haruna Shehu Tangaza da labarinsa.
Mark Masiba da kuma ake kira Slider Cut ma'aski ne na fitattun mutane. Ɗan dambe Anthony Joshua na daga cikin waɗanda yake yi wa aski da kuma mawaƙi Stormzy. To amma kuma ya ƙudurci ƙarfafa gwiwa da taimakon matasa.
I created this scheme.
Na ƙirƙiri shirin da ake kira Cika Su. Ga baki ɗayan manufar hakan ita ce taimakawa mutane su cike takardun neman aiki. Nakan tuna cewa aikin cike takardun neman aiki kan yi min wahala.
Haka kuma yana tafiyar da wani shiri na ba da horo a shagonsa.
You're going to sweep up. You're going to count money. You're going to
Za ka yi shara, za ka ƙirga kuɗi, za ka je ka kai kuɗin banki, za ka je ka samo mana abinci, za ka yi mana lissafin kayan aiki. Ina jin yana da mahimmanci matuƙa saboda muna amfani da lokacinmu muna koya ma mahimman hanyoyin rayuwa. A lokacin da kake matsin tsara ta ko'ina, ganin wasu na yin abin da suke yi don samun kuɗi. Alal misali, suna kuma sayen sabbin takalman kambas da sabbin tufafi da zuwa silima a lokacin da suke so, da cin abinci a wurin da suke so. Sannan kuma kana da wani mai cewa ka kasance akan turba ta gari, yi karatu, kana shaida musu abin da ya dace.
Mark ya yanke shawarar mayar da wannan yunƙuri nasa a cikin wani littafi.
The purpose of the book was
Manufar littafin ita ce taimakawa da kuma ƙarfafa gwiwar mutane, galibi daga al'adar inda na fito.
A matsayina na ɗan sandan da ya ritaya bayan shekaru 30 na aiki, yana da muhimmanci idan muka samu mutane masu abin koyi na ƙwarai irin su Mark.
Manufarta ƙoƙarin ƙarfafawa matasa baƙaƙen fata ne don su samu damar fahimtar yadda za su yi abin kirki su kuma zama na kirki.